Kallo da saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku shiri na ƙwaryar ƙira tare da jagororin ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa, inda mukan tattauna akan abubuwa da suke damun wannan shiya ko kuma suke tunkarar wannan shiya domin a lalubo mafita domin a gudu tare a tsira tare. To a wannan mako ma cikin ikon Allah muna tare da biyu daga cikin jagororin wannan ƙungiya waɗanda ba baƙi ba ne a wannan zaure. A tare da ni akwai Farfesa Gausu Ahmad, malamina daga Jami'ar Bayero. Farfesa, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Tare da shi akwai Dr. Hamisu Isa Sharife, wanda shi ma tsohon ɗan jarida ne, iyayenmu ne a wannan aiki. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a maudu'in namu na wannan mako za mu tattauna ne akan tasirin da matsalar tsaro ta yi game da haɗin kai da ma arziki da walwala ta wannan shiya tamu. Abu ne sananne ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai, wannan shiyar tamu tana fama da matsalar tsaro. Idan ka ɗauko tun daga jihohin Borno zuwa Taraba zuwa Adamawa, haka haka. Idan kai shiyar arewa maso yamma, shiyar tamu, za ka iya cewa tun daga Zamfara har abin da i nausa i Sokoto, Kebbi, i dawo Katsina, i daɗa nausawa Kaduna, i jihar Naija, abin ba a cewa komai sai dai Allah ya kawo mana ɗauki. To za mu tattauna da waɗannan baƙi namu mu ji me suka fahimta game da abin da yadda muka samu kanmu a wannan yanayi da kuma me suke gani za a yi a ɗaiɗaikunmu da kuma gaba ɗayanmu da a mataki na shugabanci domin a gudu tare a tsira tare. Zan fara da Farfesa mu ji me zai yi waiwaye baya game da yanayin da Arewa take a da. Na ji kwanaki na karanta kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, Dr. Ali Tilde, yana waiwaye lokacin yana koyarwa a Jami'ar Usmanu Ɗan Fodiyo. Ya zo yana digirin na biyu ne ko na uku ne a Zaria a wajen shekarun 1980. Ya ce ya taɓa ɗaukar wasu daga Zaria har Kebbi cikin dare, ya shiga wajen asuba, kuma lafiya lau, ba wata fargaba, kuma ije i dawo. Kuma ice ba wannan hanyar ba, kusan kowace yanayi a waɗancan zamani haka ake fama da waɗannan jin daɗi na zaman lafiya. Me Farfesa zai mana waiwaye a yanayin da Arewa take a waɗancan shekaru domin jama'a su ji yadda abin yake kafin mu zo kuma mu ji aka samu kai a halin da ake ciki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To ni na ganin, Malam Nasir, kafin mu kai ga bayyana cewa ya Arewa take kafin nan, ya kuma muka zo muka samu kanmu a yanzu, sannan me mafita, ya kamata mu fahimci shi kansa ma abin da muke magana a kai, shi maudu'in.
Na'am.
Matsalar tsaro ko tasirin matsalar tsaro akan haɗin kan
Arewa.
Arewa da ci gaban Arewa da haɗin To da farko ya kamata kafin ma ka fara tattauna irin wani abun, ya kamata ka san cewa meye ma matsalar tsaro ɗin.
Ci gaba.
Ni a fahimta ta Me ake nufi?
Me ake gani a ce babu tsaro? Mene, wani abubuwa ne suke bayyana su kore a ce ba tsaro?
Shi kansa ma meye ma'anar tsaro?
Meye tsaron?
A fahimta ta, ko kuma a ce aƙalla akan wannan magana da muke magana, matsalar tsaro ana nufin zaman lafiya. Idan kuma aka rasa wannan zaman lafiyan, to ya zama matsala.
Ya zama ba tsaro.
Eh, ba tsaro kenan. In kana zaune lafiya, to kana da tsaro. In baka da
Ba a zaune lafiya, to babu tsaro.
Babu tsaro. To meye muhimmancin Zaman lafiya a cikin rayuwar ɗan adam. Wannan da farko sai ka fahimci wannan. Sannan kuma sai ka zo ka fahimci, ka dawo ka fahimci, to shikenan, al'ummarmu misali ta yaya ta sami kanta haka, ta ya kuma wannan harkar take shafar haɗin kan al'umma. To da farko dai ita harkar zaman lafiya wata aba ce, wata ni'ima ce wadda Allah ya yi wa ɗan adam, wanda ke banda ni'imar imani da ni'imar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam, babu ni'imar da ta kai zaman lafiya. Kuma wannan akwai misalai da yawa da ake da su a cikin addini, a cikin littattafan, a cikin littafin Alƙur'ani, a cikin littafin hadisi.
Na'am.
Kwanaki can na ji wata lecture da Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi.
Na'am.
Ina ganin ya kamata a ce mutane masu ganinmu da masu jinmu su je su saurari wannan lecture ɗin.
Na'am.
Tana nan akan YouTube na platform ɗin shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo.
Malam.
Sunan taken lecture shine ni'imar zaman lafiya. To a ciki ya kawo misalai da yawa daga cikin Alƙur'ani. Wasu daga cikin abubuwan da zan faɗi, zan faɗi abin da na tuna ne daga cikin wannan lecture. Misali, ya ba da misali cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin ni'imomin da ya yi ɗan adam, musamman kuma musulmi, ita ce ni'ima ta zaman lafiya.
Na'am.
A nan kurkusa muna karantawa Allah yana cewa li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah yana gorantawa mutanen Quraish cewa saboda ni'imar da ya masu, ya ciyar da su kuma ya amintar da su ga barin tsoro, ya ba su zaman lafiya.
Na'am.
To lalle ya kamata su ma in suna da mutunci to su bauta Allah shi shi kaɗai. To sannan kuma malamin ya kawo wani misali mai ban sha'awa. Ya ce lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam zai kafa, wato zai sake tada Ka'aba.
Na'am.
Addu'ar da ya fara yi shine ya addu'ar zaman lafiya, sannan kuma ya addu'ar imani.
Na'am.
Allah yana cewa wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalad amina warzuq ahla. To kaga ayar ta tafi. Sharifai.
Mu'jizar Qur'ani kenan. Na'am.
Ya ce rabbi ij'al hadha albalad amina wajnubni wa bunayya an a'budu al-asnam. Ya ce Allah ka sa wannan ƙasa ta zama mai aminci, sannan kuma ka nisantar da ni da 'ya'yana kada mu bauta gumaka. Sai da ya gabatar da zaman lafiya sannan ya kawo zancen ibada, imani.
bauta,
To haka yake a cikin Alƙur'ani misalai da yawa. Haka suke suna da yawa. Saboda haka zaman lafiya ba ƙaramin al'amari ba ne. Sannan a tarihin musulunci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Makka, ai kaga an ce ya sami ƙabilu biyu manya-manya, da Ausu da Khazraj.
Na'am.
Madina kenan.
Eh?
Madina
A Madina. Ya same su suna cikin rikici ƙwarai da gaske. Sai da Allah ya taimaka aka haɗa kansu aka samu zaman lafiya, to sannan aka tada ainihin aka kafa musuluncin ya kafu. To akwai misalai dai da yawa mu ma nan ƙasa-ƙasa a nan Najeriya, ƙasashen Hausa kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo, ai yaƙe-yaƙe suke tsakaninsu.
A ce Kano da Katsina yaƙi ake.
Kano, Katsina suna bugawa.
Kano da Zaria yaƙi ake.
Har ma da surutai iri iri, labarai iri iri, an ce akwai wata Amina ta zo ma ta cinye Kano.
Muka cinye Zaria ba.
To ko ta cinye ko ta cinye ba dai.
Amma dai akwai labarin.
To Jukun su zo su farwa Kano, ko su je su farwa wasu ɓangare na abin nan, haka dai ake ta yaƙe-yaƙe.
Kano,
To sai da Allah ya kawo shi Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi jihadi, aka haɗa kan waɗannan ƙasashe, sannan aka samu zaman lafiya, sannan aka samu ci gaba. Wannan ci gaban da muka samu a wancan lokacin ya fi na ƙasashen Turawa ba a wancan lokacin kafin su zo. Dan sun zo sun same mu mun waye, muna da ci gaba, muna da abubuwa, muna da fasaha da technology da komai da komai. To ashe ka ga zaman lafiyar nan shine abu na farko kafin ma a kai ga ci gaba. Sannan kuma nan baya baya, Arewa kafin ta lalace, Allah ya sauke, Za ka ga cewa idan Bafulatani ya je Benue, to shi kamar ya zo gida ne, don yana ɗaukar su kamar bayansa ne. Su ma in suka zo na ana cewa ku ne kuka cinye mana shanunmu, kun yi kaza, kun yi kaza, ana ta wasa, ana dariya, ana jin daɗi. To amma yanzu idan suka ga Bafulatani, Allah ya kiyaye, ba ya sa ba, sai da Sai da hali yayi.
Ko shi ko su. Subhanallah.
To saboda haka wannan abubuwa ne suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Insha Allah in muka ci gaba za a ƙara fito da wannan abubuwan.
fito da Na'am, Dr. Hamisu Farfesa ya mana shimfiɗa game da ta fuskar addini da kuma abin da ya to har a wajen kuma dai a iya cewa alewa ce irin ta da, kuma duba da cewa ka yi aiki a gidan talabijin ma na ƙasa, watakila ya alaƙar take a wuraren da aka zazzauna da mutanenmu, domin duk inda aka ce mutumin Legas in ya ga mutumin Benue ko mutumin Kwara, in mutumin Kano suka haɗa can, to sun zama wa da ƙani.
Sosai.
Akwai haka idan mutumin Adamawa ya haɗu da mutumin Kano, kamar wani rubutu da na taɓa karantawa da Alhaji Ahmad Joda'i yake cewa ai shi lokacin ma da ya fara zuwa Legas ko Hausa baya ji, amma dai su a can a wajensu kawai ai malam ne, duk Bahaushe ne. Saboda haka in ya ce ma shi ba Bahaushe ba ne, yana ɓata kansa lokaci, saboda duk mutumin arewa su mutumin arewa ne. Me za a iya waiwaya kuma ya aka mori waɗannan zamantakewar musamman?
To alhamdulillah, gaskiya ba kamar yadda kake zato ba, a talabijin ta NTA Abuja, ai na fara aiki ne a NBC Kano wajen 1974 75.
Ita wannan NBC Kano, wato A iya cewa ita ce ta zama Rediyo Kano kenan.
NBC Kano. Ita ce Rediyon Kano yanzu. Lokacin ina translation kuma ina broadcasting sau biyu a rana, da yamma da daddare.
Da daddare.
Kuma sannan daga baya na koma jarida, inda na yi Hotline. Daga baya na yi Spectrum, ita kuma newspaper ce. Hotline kaga sai na zo tare da Magajin Rafi.
Magazine ce ta magajin garin Kwantagora. Allah ya ji
To kuma muka zo muka yi jarida Spectrum. To bayan wannan kuma muka zo muka yi New Democrat a Abuja. Sannan to amma a baya wajen 80 wani abu ne na yi program a NTA Abuja tare da Sa'ida Abubakar da su wannan Bishop Hassan Kukah ɗin nan da waɗansu Na Sokoto.
Na Sokoto.
To tare muke yin wani program da ake kira Issues of the Day. So actually na going through the whole media day cycle haka.
Abinda ake cewa da ɓangaren print da ɓangaren broadcast ɗin.
Yauwa, ƙwarai da gaske, print and electronic media.
Masha Allah. Da electronics haka.
To alhamdulillah, shi harkar tsaro kamar yadda malam ya shimfiɗa, wanda kuma ba zan ɓata lokaci a kan wannan shimfiɗa ba, shi tsaro shi ne komai da farko. Don in babu shi ba abin da yake wa. Wannan malam ya yi bayani dogo da sharhi daga fuskar addini. A arewa yanzu tana cikin wannan matsayi, me yasa? Yaya wannan rashin tsaro ya faru? To da yawa ba a kallon asali, usul na irin waɗannan matsalolin da suke tasowa.
Sai a kalli saman.
Sai kawai a kalli abin da yake yi yanzu. Ya kamata kuma za a yi maganar abin nan a duba baya, ta ina abin ya faru, yanzu a ina kake, sannan sai ka kalli ya za ka yi a gaba, ƙaruwa zai ko ragewa za a yi. Ai muna zaune lafiya har zuwa wani lokaci, kafin lokacin da aka zo aka kashe Muammar Gaddafi. Kashe Gaddafi ya sa wato abubuwa da yawa sun faru a gaba ɗaya wannan yanki namu na Afirka ta Yamma. Domin makaman da ya tara da an fasa sun tarwatso, bindigogi manya-manya waɗanda ba ka ma isa ka siye su ba. Duk ya tara su, daman yana da su da yawa, kuma ya ɗebi mutane saboda ba su da mutane da yawa a ƙasar. So ya ɗebo Fulani, ya ɗebo Buzaye, ya ɗebo Zabarma, ya ɗebo Hausawa.
So ƙarfin sojojin baƙi ne.
Nan Libya baƙi ne. Saboda haka da aka kashe shi, tarwatsa su da aka yi, sun koma gida, kaga sun da makamai suka taho.
Kuma da makamansu suka taho.
Kuma makaman nan har yanzu daga can ɗin ɗebo su ake ana kawowa. Kuma ka duba irin yadda iyakanmu take a Afirka, ka duba da Najeriya da Nijar, ga ta nan tsawonta yana da yawan gaske. To ta nan kuma kaya ake shigo da su iri-iri, waɗansu masu kawo dabino, masu kawo me, duk kuma inda za ka iya ɓoye waɗannan abubuwa.
Za a shigo da su.
Banda ma kuma wanda ake aunowa da kai tsaye daga waɗansu ƙasashe a kawo.
Wannan shi ya fara haifar mana da rashin zaman lafiya. To kuma daman shi ya mana iyaka da matsalolin tsaro irin wanda suka faru a ƙasashen Larabawa kamar Iraki da Syria, inda aka samu ƙungiyoyi irin su ISIS da IS, wato Islamic State da Islamic State in Syria, waɗanda su kuma sun shigo da zimmar addini. Su ne irin waɗanda a nan sai suka shigo mana da suna kamar su Boko Haram. To waɗannan tsararrun ƙungiyoyi ne waɗanda Turawa suka shirya don su lalata wuraren da suke da sha'awa ko suka ga za su zama musu matsala. To kaga ya kamata hukumominmu suna kula da irin waɗannan abubuwa kuma su ɗauki matakai yadda za a magance waɗannan abubuwa. To banda wannan, shi kansa harkar tsaro na cikin gida wani abu ne mai zaman kansa. Tunda na gaya maka tun a baya ɗazu, ai akwai tsaro wanda sojoji za su bayar, wanda suna kare ƙasa ne daga wani daga waje da zai zo ya mata ta'addanci. To kuma akwai tsaro na cikin gida wanda 'yan sanda suke bayarwa, wanda zai shiga tsakanin ni da kai, wani bai zalunci wani ba. Lalle in an ga wani azzalumi za a taka masa birki, a kai shi gaban doka, a masa hukunci, a tsare shi da sauransu. To waɗannan rabe-rabe na harkokin tsaro kowanne zaman kansa yake yi. Kuma ba za ta yiwu ka haɗe su gaba ɗaya ka ce guda ɗaya ba. Ɗan sanda ba zai iya zuwa ya kare maka tsaron da aka kawo maka hari daga waje ba. You know, da a cikin gida ya saba ya aiki a tsakankanin farar hula. To kaga wannan ya sa dole al'ummar yadda take tafiya, kaga kullum ƙaruwa muke, ƙaruwa ba na wasa ba.
To dakta, da kai maganar rabuwar aikin ɗan sanda da soja, wataƙila masu kallo da saurari wani sai ya ce to ai an ga yanzu yadda kai maganar makamai manya sun shigo kuma daga hannun sojoji, kuma waɗanda suka ake zargin sun shigo ɗin nan waɗanda suke da training ɗin soja ne, kuma dai a cikin gida jaji kanmu suke irin wannan. To wannan shi ba shi ne ake ga kai ga sojan shi ma idan dafa ba.
To ai abin da yake faruwa shine shi soja ba zai iya aiki a tsakankanin fararen hula ba, saboda shi in ya taho kai ka mutu ne ko shi ya mutu. Amma kaga shi ɗan sanda yana ƙoƙari ya kare, ya ma hana ne kada a yi ɓannar, ka gani? So training ɗin ba iri ɗaya ba ne. Kuma gaskiya ne akwai sojoji da suka shigo, misali harkar Boko Haram ɗin nan, ai mutanen Algeria da su aka fara, da waɗanda suka ɓullo daga wajen Sudan. Duk sun zo a cikin asirce ta ƙarƙashin ƙasa. Haka suka shigo da tsarin, suka zo har suka yi ƙarfin da suka yi. Saboda me? Idan da akwai cikakkun jami'an tsaro, da shigowarsu za a gane wannan ga abin da ya toyi, wannan ga abin, kuma za a bi shi a ga cewa an hana shi yin wannan abu. To amma na farko al'ummar tana ta ƙara yawa. Abubuwan da ya kamata a yi mata ba a ƙara. 'Yan sandan da kake da su 'yan kaɗan har yanzu su ne ga al'ummar ta ninka wajen sau biyar, sau shida. Yanzu nan ɗin misali kamar yanzu mu a Kano ana zancen 'yan sanda 10,000. Ya ilahi, dan Allah dan Annabi, a mutum miliyan 20 in mai ɗan sanda 10,000 zai? Local government 44. Wani irin tsaro ɗan sanda zai ba? Ka dube su, ka dubi irin motocin da suke da su, ka dubi irin bindigogin da aka ba su, ka dubi irin bindigar da armed robber zai zo da ita. Ina za ka kwatanta ta da wadda ɗan sanda yake da ita? Kuma sannan gashi an yi kaɗan ɗin, kuma sannan aikin an ƙi a bashi mutunci da girman da yake buƙata. Ga su nan a wulaƙance, babu isasshen kuɗi, aikin albashin bai taka kara ya karya ba, ba training. You know, to waɗannan duk su ne suka zo suka taru suka sa harkar tsaron ta taɓarɓare. Azzaluman, wato 'yan ta'addan sun zama su kamar su suke mulki. Mutum ya zo ya ɗebi mutane ya ce sai an kawo masa miliyan kaza, kuma a je a kai masa sannan ya sako mutum, ko kuma ya kashe ya riƙe kuɗin. Duk haka ake zama. To a irin wannan hali gaskiya ba abin da zai yiwu. Hankalin mutum bai kwanta ba, Kamar labarin akuya da kura da malam ya bayar da farko.
kamar balle a fita kasuwa.
To yayin da hankalinka a tashe yake, kana tunanin me zai same ka in anjima, da yaushe za ka iya tunani ka ƙirƙiro wani abu sabo ko ka ciyar da wanda kake da shi yanzu gaba? Ba zai yiwu ba.
So rashin natsuwan nan ya shafi gaba ɗayan rayuwa.
Komai na rayuwa. Shi kuma gaba ɗaya komai na tunanin ɗan adam ya dogara ga kwanciyar hankalin ne, sannan ya ƙirƙiro sabon abu ko kuma ya matsar da wanda yake da shi yanzu fi yadda yake, ya ciyar da shi gaba. To wannan shine dalili da ya sa lalle akwai cikakken nasaba tsakanin rashin tsaro da rashin ci gaba. Sau da yawa Mu muna sane da muna karanta, muna gani irin abubuwan da ya faru a ƙasashe da yawa. Alhamdulillah, kusan shekara 50 kana abu ɗaya, kana karanta abin da ya faru a duniya, ana gaya maka, kana ga faɗa. Ƙasashen Turawan nan sun daɗe suna mana zagon ƙasa, ba sa son mu ci gaba saboda arzikin da Allah ya ajiye mana a nan. To hanyar da suke gani za su hana mu ci gaba ɗin shine su riƙa haɗa mana fitina. To in aka turo maka fitina a ƙarama kamar irin Boko Haram ɗin nan, in baka iya maganta ba, shikenan an gama da kai. Sai su ba su makamai kyauta, kai kuma sai ka je da kuɗinka da ƙyar da su ɗin goshi kana godo, sannan za a sayan maka da sharuɗa kaza kaza, da ana ce maka human right. Ga mutum ya zo ya yi ɓanna yana kashe mutane, in ka kama shi ka kulle, sai a ce ba kana wulaƙanta ɗan adam. Ko kuma a sa maka sharuɗa na banza na wofi, a'a 'yancin mata, 'yancin yara, a'a 'yancin masu luwaɗi da sauran iskanci irin wannan, ga su nan fal. To waɗanda ba su gane irin waɗannan abubuwa sai su ɓata lokacinsu, saboda haka sai ku zauna a cikin wahala. Shugabannin da ba su gane ba abin da ya dame su, saboda su suna cikin aminci, suna da tsaro, duk manyan kayayyakin aikin masu tsaron su suna da shi. So ba abin da zai kai kansu, amma ga kuma al'ummar a cikin jidali. Yanzu ba yadda za ka yi Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, sauran wurare, babu kwanciyar hankali. Yanzu kai ka isa ka tafi East yanzu misali, irin yadda muke gani ana kashe mutane da rana tsaka, a ƙone su, a kashe, a a ɗau hoto a yaɗa.
sassa, har ma a ɗau hoto
To ya ilahi, da yaushe, ina tunani kuma, ina zancen ci gaba, ina zancen haɗin kai?
To Allah ya kyauta, za mu dawo Dakta. A Farfesa, ɗazu ka yi wata magana game da abubuwan da suka haifar mana da halin da muke ciki na tarwatsuwa ko yaɗuwar makamai daga ƙasar Libya bayan rushewar gwamnatin Gaddafi da kuma kisan gilla da aka yi mai. Shi ma Dakta a cikin bayanan da ya yi danganta abin da irin maƙarƙashiya ko zagon ƙasa daga ƙasashen yamma da suke wurin haɗa kai da wasu mutane da muke da su. Amma wani zai ce to Farfesa, ai sai bango ya tsage ƙadangare yake shiga. Ya aka yi mu muka samu kanmu cikin halin mutum ya ɗau a haɗa baki da na waje ya zo ya kassara ƙasarsa, ta fatsa, ta fashe, kowa ya rasa. Wannan hali na rashin kishi da rashin tunani, mu ya aka yi aka samu yanayin kai, ko menene ya haifar da haka har da mutum zai zo a haɗa baki da shi a cutar da mutanensa?
Ƙwarai da gaske. Wato wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan maganar da Hausawa suke cewa sai bango ya tsage ƙadangare ke samun kafar shiga bango. Tana da matuƙar muhimmanci. Da farko dai mu kanmu muna da namu matsalolin. Da matsala ta ɗaya, mu yadda ma muna da ƙasa. Ƙasar nan ya kamata mu kare ta, mu yi kishinta, mu yi duk abin da za mu yi, mu tabbatar mun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. To wannan matsala ta ɗaya kenan. Sannan abu na gaba, wanda kuma ni kullum abin da nake magana kenan, yanayin shugabancin da muke da shi. Idan ya zamana kana da shugaba wanda shi ba ruwansa da harkar rayuwarku na talakawa, shi dai kawai yana tunanin cewa wane da yake gabansa ya tara biliyan kaza, ni kuma nawa zan tara. Shugaba ya hau muƙami yau zai shekara 4. Tunaninsa na farko shine to shikenan, idan na gama shekara 4 ya zan ci gaba da wannan abun nan ɗin. Shugabanci da aka sa aka ya zama na sayarwa. In kafin ka hau shugabanci yanzu kawai saya za ka yi. Misali, kwanan nan muka ji an ce, ba ko aka ce ba ma, a fili yake. In za ka kana so ka yi takarar shugaban ƙasa a wata jam'iyya, sai ka biya naira miliyan 100.
Na kuɗin fom.
Na kuɗin fom.
Da kuma na ka gani kana so, wai expression of interest.
Kamar abin da ake cewa kayan na gani ina so.
To shi ma haka, ga na fom, ga kuma na abin da kana to kana da sha'awa.
To dan Allah ya ilahi, mutumin da ya fitar da miliyan 100, dan Allah miliyan 100 ɗin nan sadaka ce ko zakka ko kuɗi yayi ne saboda kishin ƙasa? Tsakani da Allah fa, fi sabilillah. Ko dai zai hau muƙamin nan ne saboda shi ma ya dawo da miliyan 100 nan ta ninka sau Shuka aka yi.
Shuka ce yake so ije yi. Jira ranar girbi.
Jari aka zuba ko meye. Irin wannan shugabancin gaskiya yana da wahala a ce Zai damu da
Mas'uliyar jama'a.
Sunan jama'a. Sannan bayan wannan, akwai wurare da yawa yanzu idan ba irin 'yan gatan nan ba na ƙasar nan, da an je an kashe mutum 50, mutum 100 a wani ƙauye a nan arewa, ya zama labari kawai. Amma aka yi sa'a ma a faɗi, sai an yi sa'a ma za a faɗi.
In ba abin nan ba ma bai ma kai matsayin a faɗa ba.
Wala ba za a faɗi ba ma. Amma idan aka kashe wani mutum ɗaya ko mutum biyu misali, ba wai muna cewa wannan abin da aka yi da kyau ba, an je an jefa wani bom an sa bom a wani coci a Ondo.
A Ondo.
Ga yadda aka taso duka ana ta abin nan, amma mutum dubu nawa aka kashe tsakanin Sokoto, Kebbi, Kaduna, Zamfara da Neja. Wani ƙauye ma guda za a tayar, magana ma ba za a yi ba. Me yasa? Saboda shugabannin gani suke a shi kenan duk abin da aka yi ba komai, wannan mutanenmu ne, ba za su tara da hankali ba, amma wancan ko za su tara musu da hankali, saboda haka ba komai, su ta tasu ake ji. Kullum yanzu in ka buɗe rediyo ko talabijin, musamman talabijin ɗin da abun nan, zancen wannan cocin ake yi. Ya kamata a yi zancen, amma kuma a yi a tattauna kuma ga shauran abun nan ɗin.
Matsaloli makamantan wannan.
Ƙasa da take takama da cewa ta yi nisa wajen harkar fasaha, musamman wajen harkokin sadarwa, za a zo a kama ɗan adam ko a kama garke garke na ɗan adam a tafi da su, kuma a yi ta tattaunawa da waya, a je a kai kuɗi a karɓo mutanen nan, da waya ake yi.
Kuma da wayar ake
Wallahi akwai 'yar uwarmu da aka kama sai da aka yi kwana 45 kullum ana tattaunawa da mutanen nan. Da ƙarshe aka kai kuɗaɗe masu maƙudan kuɗi aka sako su. Cikin kwana 45 ɗin nan kullum sai an tattauna da waɗannan Masu garkuwar.
Masu garkuwa.
Ji wannan na masu jirgin ƙasan nan na Kaduna. Ana tattaunawa da su. Akwai wata yarinya, wata mata da ta zo ta haihu. Muna da alaƙa da ita ma. Aka sako ta, cewa suka yi sun sako ta ne saboda suna tausaya mata.
Tunda suna sakin su zango zango. Ina ga masakon da ya gabata ma sun saki wasu.
Wallahi An sako ta ɗin kuma suna bugo mata waya suna cewa ya kike? A Allah lafiya lau. Ina shikenan an kulla alaƙa ma da su. An ce kuma wayan nan in kana da wayan nan, ku ne yan zamani kuka san tsarin. In kana da wayan nan duk inda kake ka buga nan ta buga. Za a
Za a iya wajen.
To ya ilahi, ina sojoji, ina 'yan sanda, ina 'yan DSS da suke yi? Sai ka abun sai ya ɗaure maka kai, wai wannan me yake faruwa ne?
To wai wani lokacin su jami'an tsaro sukan ce wai ba a fiye sanar da su ba ne. Idan wai an mutum aka kama wani nasa ɗin, ya sanar da su ga nambar da ake kira, ga kaza da kaza da aka yi. Sukan yi zargin wannan mutane saboda tsoron abin da zai biyo baya, kar mutum ya rasa nasa, ba a san musu da bayanai.
To yanzu misali kamar na wanda aka kama a wannan jirgin ƙasan Kaduna ɗin, yanzu su ma ba su sani ba ne misali? Su jami'an tsaro ba su sani misali? Ba san da wannan maganin ba, ba san da tattaunawa da ake da su ba, da an da ke tattaunawa da ainihin Ake kai musu kuɗaɗen.
Da yadda ake kai musu kuɗaɗen.
Ai abin da yana ɗaura kai ƙwarai da gaske, mun kasa gane abu.
Har bidiyo suke yi ma.
Eh, a bidiyo a turo. To ba san inda suke wani ko kuma ya faru. Abin da yana ɗaura kai ƙwarai da gaske. Saboda haka shugabanci wa nasu shugabanci, muna roƙon Allah cikin rahamarsa Allah ya ba mu shugabanci na gari. Amma wallahi idan mu samu shugabanci na gari wanda yake da sha'awa da ya tsare haƙoƙin talakawan da suka zaɓe su, wallahi wannan matsalar sai dai Allah ya sauke kawai.
To Allah ya kama da ɗauki. A Dr. Prof ya yi magana sosai ta wani ɓangare wanda ya taka rawa wajen samun wannan harkar ta rashin tsaro. Maganar dai da na yi masa tambayar ita zan dama da ita, maganar sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. Duk maganar da ake da kai ta irin yadda ƙasashen yamma ke kawo zagon ƙasa, to ai ba su suka zo da kansu ba. Wataƙila man aka ce ina wata alama ta sun yi, zai yi wahala mutum ya ga hannunsu. Namun dai su ne dai zaka ga bidiyon, za ga wata su ake kamawa. Ya aka yi har muka samu namu izo iza mana muka bar mutanenmu suka yi wannan batan basira suka zama jakadun abokan maƙiyanmu?
Gaskiya ne. To gaskiya ne, sai bango ya tsage ƙadangare ke samun wurin shiga.
Amma kaga kamar abin da ya faru a Libya, ai da America ƙarƙashin Obama, da Faransa ƙarƙashin Sarkozy, da Ingila ƙarƙashin David Cameron, su suka haɗa kai suka ɗauko NATO suka zo har Libya suka kashe Gaddafi suka tafi. So kaga ba haɗin kai da wani ba ne. Bayan sun gama wannan abin da suka yi, abin da suka ga dama, sannan sai
Ko shi ma dakta ba an ce yan tawaye aka fara ɗan kunno masa ba, da aka ɗan fara faɗan sai suka ce sun zo su yana kashe mutanensa ne, sun kawo masa ɗauki.
A'a, kawai shigowa suka yi da ƙarfin tsiya. Wannan daman ai ba wani wanda yake mulki a duniya da zai ce ba shi da abokin hamayya. Ai babu.
Haka.
Su a ƙasashen su ba suna da abokan hamayya ba? Da aka yi zaɓen America nan, mutanen Donald Trump ba har kashe-kashe suka yi a majalisa ba, a cikin Senate? To shikenan, me yasa ba su je da sojojin su sun kakkashe su ba? Sai ko su kama shi Donald Trump din su kashe. Ai kaga zaman su suka yi abin da suka sulhunta, suka gyara abin su. Amma ka taso ƙasa da ƙasa ka zo ka kashe mutum yana shugaban al'umma. Dan kai ka san tafiya ce tafiyayya. Muna sane da akwai dalilai da yawa, kamar zancen gaba da dala, gaba da French franc, gaba da British sterling.
Ya kirkiro da 'yan dabarun su a sai kayan suka siya da zinariya a musanyi trade by barter da ake ciya.
A zuwa karya kuɗin ka kai dan su su ci gaba da danne ka.
Tunda an ce a ƙasar tasa dinar ɗin na Libya darajarsa ɗaya da dala.
Ai kuɗi ya tara mai yawan gaske, gwal ya tara mai yawan gaske, wajen tan 140 na gwal, wanda yake son ya fitar da kuɗi na Afirka. So za a daina amfani a Afirka, ya kasance da shi za mu yi amfani maimakon French franc ko United States dollar.
Da kuma dala.
To wannan ita ce ta musu da hankali, ya sa dole su zo su kashe shi don aka tada wannan zance. Amma ai ba shi ya fara ba. Da China da Rasha da Brazil da India da South Africa sun yi BRICS.
BRICS ɗin nan.
Ka gani, wanda ita wata kishiya ce ga Bankin Duniya.
Ta wannan G7 ɗin da suke goya
Ta bankin ta Bankin Duniya, a'a, ta Bankin Duniya. Yadda su kuɗin su za su samar su riƙa ciniki a tsakaninsu.
a junansu. Kuma ƙasashe ne masu ƙwarin tattalin arziki.
Ba sai masu ƙarfin tattalin arziki, wanda ya kamata ya ma a ce da Najeriya a ciki, amma saboda munafuncinmu da kuma cewa
To ƙarfin namu, kuma ƙarfin namu ya kai mu shiga cikin layin nasu?
Wallahi ya kai mu shiga, mu ne ma na biyu, don ba za mu iya cewa mun fi China ba, amma wallahi mutum su India mun wuce su inda kuɗi nake maka, arziki da muke da shi.
Ba yawan mutane ba wai dakta. Kuma yawan me muke kerawa, me muke fitarwa waje bayan mai.
To amma ai Allah ne ya baka arziki mai yawa kafin ka zo ga fasaha ta cewa kai ma kana kera abu. Ai kana da kuɗi a ajiye. Gwal ɗin nan yanzu me ya kawo kashe-kashen Zamfara? Ai ɗiban gwal ne. Ɗiban gwal ne. In aka zo garin da aka ga gwal ɗin nan, sai a zo a cinna musu wuta. Da haka ma ai su 'yan ta'addan suka wayi gari suka shiga wannan abu. Sai a tashi gari guda don ana so a ɗebi gwal ɗin da yake wajen. Ba shi ne ba, har da kafin ma abin ya yi ƙarfi haka, yara suka riƙa samun poisoning daga lead da yake fitowa wajen haƙa gwal.
Aka yi ta samun rashin lafiya da mace-mace.
Aka yi ta samun abu. To kafin ka zo zancen haɗin kai da mutane a cikin ƙasa, ai idan waɗannan mutanen suka shiryo maka masifa, daman sai mai ƙarfin gaske ne da taimakon Allah za ka gane ka warware ta. Tsarin nan na su ISIS, IS da su Boko Haram, ai tuntuni an sani da CIA da Isra'ila su suke koyar da su, su suka koya abin, su suke CIA take funding a tura su a lokacin da ake yaƙi a Syria da Iraki. Ai in sun ji ciwo, cikin Isra'ila ma ake kaiwa, a je a kai su a yi musu treatment da sauransu. Wanda yake shugabancin ISIS din ma ba wani Samson Bagadadi.
Al-Baghdadi.
Al-Baghdadi, amma kaga bai Yahude ne, amma an cewa shi ɗan Bagadaza ne, ba Larabe ko ba. So zaka wato ungulu da kan zabo ake yi. Ba lallai ne wanda ka gani ana nuna maka wane ba ne shi ɗin ne. Harka ce ta leƙen asiri da tsarin lalata abu ake shirya a ƙudunduno cuta, ba za ka iya gane ta ba. Saboda haka kafin a kai ga haɗin kai yana da so, kafin a kai ga haɗin kai, wato sai an fito da wata dabara ta zamani ta leƙen asirin ƙasa kafin a kawo ga a samu mutanen ma da za su iya haɗa kai a cikin al'umma. In ka tuna shekarar baya, ba an kama mutane a Dubai ba waɗanda suke aiko da kuɗin Boko Haram ko? Aka yi musu shari'a, aka ɗaure su, mutum huɗu na jin suna can, wanda sakamakon haka rahoton da suka aiko da shi Najeriya aka kama wajen mutum 90 da wani abu a cikin ƙasa, wanda baka jin labarin su, baka san me ake ba, baka san me ake ba.
Har yanzu ma suna wajen SSS.
So kaga kafin ka ce wai an haɗa kai da Ɗan ƙasa ya yi abin da waɗansu su ma ana shigar da su ne ba su sani ba.
Bisa jahilci.
Bisa jahilci. Waɗansu kuma da ƙarfin tsiya ne, shigo shigo ba zurfi, sai ka shiga kuma ba da za ka fita.
Iya wuya.
Kamar yanzu mutanen da suke yaƙin Boko Haram, in an kwashe gari guda an tafi an daji an koya musu bindiga an ce ku dawo ku yi Boko Haram, ya za su yi? To shi ne wannan lamarin. Amma idan kana da shugaba tsayayye wanda ya san halin da duniya take ciki, ya kuma san makaman mulki a zamanin yau, to zai iya bi da ku hanyoyin da zai bi ya kare kansa.
To Allah ya kyauta.
Ne ita ce magana.
To amma akwai wani abu da duk da dakta da Prof zan so ku ɗan yi tsokaci a kai. Wasu masana sukan irin matsayar da ka ɗauka sukan soki irin wannan matsaya. Wato abin da a turanci ake cewa conspiracy theory. Cewa da yawa ikan hana mutane su fahimci matsalarsu daga cikinsu su magance ta. Saboda tunanin a'a, ai wani ne, wani ne sun yadda su yadda matsalar su ce wane ne ijamun, sai iza wani matsalar ta ta karuwa ta ta cin su ba tare da sun magance.
Wani ne
Me zaka ce game da irin
Wannan ta kawo mu waɗansu suke cewa yanzu ma ba za ka soki Bature akan matsalar da muke ciki ba. To sun manta da bindiga Bature ya zo ƙasar nan ya tarar da mu, kamar yadda Profesa ya faɗa a baya, ai mun ci gaba, muna da masana'antu, muna yin ƙira, muna yin saƙa, muna yin jima, muna yin gini, muna yin karatu. Haka Bature ya zo tarar da mu a lokacin, ba na manta Clapperton da ya zo a Sokoto, da ya je wajen sarkin musulmi wajen Beginning na 19th century, cewa shi Balarabe ne.
Bello.
Sai ya kalle shi ce, "A kai Bature ne." Da suka yi musu akan mathematics, shi da bakinsa yake faɗa, ya ce ya fi shi ilimi da sama da shekara 50 akan mathematics ɗin.
Tun a wancan lokaci.
Tun a wannan lokaci. To da Bature da ya zo ya da mu muna yin kira, muna yin gini, muna yin saƙa, muna yin jima, muna yin ilimi, in ya ƙyale mu za a tarar da mu muna yin irin wancan nan lokacin ne? Ai shi ma haka ya zo ya koya ya ƙara.
Ya Tatata ɗin.
Mu ma da yanzu mun kai ga irin waɗannan ɗin da ba dan an taka mana birki ba.
Mun inganta abin da muke da shi.
Da aka zo dokoki aka riƙa yi, aka hana mu ɗiban abin nan kuza a ƙasa wadda muke haƙowa, a zo a gyara ta, a yi ƙarfe, mu yi ƙira, mu yi abubuwan da muke buƙata. Sai aka yi doka da Turawan mulkin mallaka suka zo, ba wanda ya isa ya haƙo kuza a ƙasa sai Turawa. Saboda haka mutane maƙeranmu an karya su.
Sun zama ba abin yi.
Da aka zo masu saƙan mu sai aka hana su yin shuka auduga irin wadda suka saba da ita, sai aka kawo musu irin ta America, aka ce lalle dole kowa ya shuka wannan auduga. In an shuka ta ba za ka iya amfani da ita a nan ba, sai dai a kai ta Manchester a Ingila a yi sakar a kawo maka. Kaga Sun kashe, ya sunanta, saƙa.
Ka siya. Saƙa ta gargajiya.
To haka aka yi abubuwa da yawa. Tsarin karatunmu gaba ɗaya aka hana shi. Kuɗin karatu gaba ɗaya, duk bajet ɗin da aka yi makarantun boko da aka zo da su da na mishan su ake yi. Makarantun islamiyya da muka saba da su gaba ɗaya aka hana.
Makarantun allo.
Shi ne leading market ke ta faman almajirai yanzu ga sunan suna tayawa akan titi. To duk wannan zaluncin shi ya ciyar da mu baya. Muka koma can baya, can baya kai wajen kafin ma 14th century. Domin tun daga lokacin Muhammadu Rumfa ai muna waɗannan development ɗin suka taso ake ta ci gaba. To amma da zuwan Bature ya zo ya taka mana birki, ya hana mu komai. To kuma yanzu dan jahilci wanda bai san waɗannan tarihin ba sai ya ce Bature bai maka komai ba. Ai wani abin ma da Bature ya binne ba za mu kawo kansa ba.
Har yanzu ba a gano shi ba.
Babban matsala yanzu in ka zo kana karatun ilimi, misali kamar a ce wannan Hausa yake karanta, ya ce dala ya ce wannan me a Hausa. Harshe da al'ada su ne ci gaban duniya, su ne komai da ka sani na ci gaba. Duk abin da ɗan adam yake yi a duniya kowane iri al'ada ne. Shi kuma harshe shi yake fassara tunanin ɗan adam a samu damar communication. Shi harshe
Tunda in abu yana ƙwaƙwalwarka baka faɗe shi ba wanda zai sani.
Shi yasa muka sha bamban da sauran halittu, dabbobi ba sa iya Ba sa iya bayyana tunaninsu, ballantana su san tarihi, su san yanzu, su san gaba.
Iya bayyana tunaninsu.
To idan baka fahimci harshen ka ba, to ya al'ada ka za ta yi? Saboda idan ka fahimci harshe, ka koya abin da waɗansu na baya suka wuce, to kai kuma ka zo ka yi aiki da shi yanzu, to za ka yi abin da ya fi nasu. Domin shi harshe, shi tunani shi yake sa gaɓoɓi su ƙware. Abin da hannunka ba zai iya yi ba, sai ya ƙirƙiri inji, sai hannun ya sa yi.
Abin da ƙafarka ba za ta iya jurewa ba, sai a ƙirƙiri wani abu daga tunaninka wanda zai sa ƙafarka ta kai ta wuce, a wuce wajen. Wannan shine al'ada, kuma shine tunani, shine ilimi, kuma shine aiki da shi.
Masha Allah.
Idan baka yi aiki da naka ba, to na wani kake aiki da shi. Wanda kake aiki da nasan ba fa kai ba ne, shi kake gina all along.
Wai in ji ɗan mura ya ce abin aro abin banza.
Shi yasa kaga Ingila ba za ta yi Turanci ba, ba za ta yi Italiyanci ba, ba za ta yi Rashiyanci ba, ba za ta yi Portuguese ba.
Kayan aro.
Kowa sai ya ce nasa kawai zai yi, saboda sun san muhimmancin al'adar. Da harshe da al'ada tare suke, su kuma biyun nan su suke haifar da kowane irin ci gaba a duniya.
Al'ada da Masha Allah. Professor, akan dai wannan maganar zan so kai ma kai ƙarin shari.
Eh, wato, Duk abin da Dr. Sharifa ya faɗi, wallahi na yarda da su 100%. Kawai inda muke da bambanci da shi, wato in ya zama na kullum Nasiru, da kai mai gidana ne misali.
Allah gafarta malam.
Sai ya zama na ka yi min aure, ka fidda ni gandu, ka sa min gona ka bani ɗan da zan yi noma, ko kuma in shago ne ka bani shago, ka bani jari.
Ka tsaya da ƙafarka.
Idan ya zama na kullum ni sai in ce ka ai kai ne ka cuce ni, ai kai ne ka lankwashe ni, kai kaza. Kullum zance na kenan ina ta Da ta mita.
Mita.
Kai ne kai mun kaza, kai ne kai mun kaza. To lallai ban yi shirin ci gaba.
Tsayawa da ƙafarka ba.
Ban yi shirin tsayawa da ƙafata ba. Ma'anan shugabanci, abin da muka fahimci shugabanci da siyasa shine mutane su tashi. Dama ita duniya akwai ƙalubale ko ta ina.
Haka.
To ka fuskanci wannan ƙalubale ɗin, kai maganin wa'annan ƙalubalen da ke tare da kai. Shine ma'anar shugabanci, shine ma'anar siyasa. Yanzu ya kai a ce daga shekara ta ɗari Da sittin abin da ya kawo nan shekara nawa kenan?
1960. Shekara 62 ma.
Sittin da wani abu. Da biyu.
Da biyu.
Ya kamata in ɗan adam ya haife shi, aka haife shi ya kai shekara 62. A Alkur'ani ma ya ce waye awalam nu'ammirhum man yatazakkara, awalam nu'ammirhum ma yatazakkara min, to na kasa kawo ayar.
Allah ya gafarta wa.
Allah yake cewa ai mun rayar da su yadda mutum zai iya, an kafa masa duk wata hujjoji a kai, sannan kuma mai gargaɗi ya zo muku. To ya kamata a ce mu yanzu mun sami 'yancin kanmu, mu ma muna tunani, mu ma mun fuskanci wannan abubuwan. Akwai wasu ƙasashe da suka yi haka ai. Yanzu misali in ka ɗauki nan India ɗin da kake gani, ai su ma wanda ake cewa rainon Ingila ne ko? Ai yanzu kaga sun ɗan wuce wannan matsayin. Akwai wata ƙasa mai ban sha'awa, Singapore. Singapore wata ƴar ƙaramar ƙasa ce.
Haka.
Da duka duka ma ai ko rabin Kano ba su yi ba. Ko rabin rabin Kano ma ba su yi ba. Lokacin da aka zo aka ba su 'yanci sai suka yi tunani bari ma har ma sun shiga sun yi federation da Da Malaysia.
Tun da Malaysia da suna tare ai.
Suna tare, Malaysia.
Suna tare.
To haka sai ana ɗan raina su, aka raina su, sai suka balle. Suka balle sai suka sa harkar ilimi da harkar technology wato fasahar nan.
A gaba.
To yanzu Singapore suna daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya da sun ci gaba.
Duk da Malaysia ma.
Ana cewa wani da dan uwa da yake ba da labari ya ce ai bai taɓa zuwa ƙasar da ya ganta da tsafta kamar Singapore ba.
To ka gani? Kwana-kwanan su ma suka samu 'yanci namu kamar mu. To saboda haka maganar dai mu dawo kanta.
To.
Ita ce ta shugabanci. Abinda muka rasa shugabanci, shugabanci, shugabanci. Wani abin za a maimaita shi sau 100.
Ko sau 100 ƙwarai da gaske.
Yanzu misali, Ka ɗauki jihohinmu.
Sau 1000 ma.
Wace jiha ce take da tsari? Ta ce nan gaba, nan da shekara 20 muna buƙatar likitoci kaza, nan da shekara
Ina son.
20.
50 muna buƙatar abu kaza, abu kaza, abu kaza, ga yadda ga yadda abubuwa za su kasance, ga tsarin harkar iliminmu, ga tsarin harkar
Makarantu kaza, masana'antu kaza. Abin da kuke cewa da turanci blueprint.
Blueprint, road map na ci gaba. Dan Allah wace jiha ce take da irin wannan road map din na shekara 50? Akwai?
Wanda kowa izo zai ga ina aka tsaya, ina zai dora.
Ba dai a nan In ma da akwai dai bai wuce Lagos ba.
Ko da an samu gwamnati.
Lagos.
In dai akwai ma.
Banda Lagos. To kawai shikenan ka hau gwamna, shikenan baka da aikin yi, shikenan
Tuƙin tsaye.
Abin da yake faruwa kenan.
Sai to me ya aikin ka kai a matsayin ka na gwamna? Shikenan kai mulki ti ana jiniya ko ba ka ta tunani, ba za ka yi planning ba, ba za ka jawo Za ka tsara mutanenka abin nan ba? Ba za ka fidda su cikin bala'i ba? Shikenan mu kenan sai almajirai, sai maroƙa, sai abin nan. In kana fita daga nan gurin, kafin ka fita nan za ta fara sai ka sami wata mata ko wani namiji miskini na neman Alhaji.
Miskini lafiyayye.
Eh, Alhaji da Allah, da Allah a taimaka mu. Ko kuma ka fita yaro yana cewa wallahi tallahi, wallahi Alhaji ban ci abinci ba, ka taimaka mu. Shikenan fa. Ba a yi tunanin yadda za a samu yaran nan makoma ba. Ba a yi tunanin yadda nan da shekara 20 ma yaran za su zo ba, ire-iren waɗannan ya za a yi da su. Saboda haka Matsaloli ne na shugabanci.
Bayan waɗanda ake da su a yanzu.
In dai ba za mu samu shugabanci ba, to matsala za ta ci gaba da aukuwa. Amma maganarmu na wato zaman lafiya da kuma haɗin kai da ci gaba yana nan dai, kuma mun ga alama. Misali, zan ba da misali da ƙasashe guda biyu. Ɗaya, wannan Democratic Republic of Congo. Su ma irin wannan magana da Dr. Sharifai yake magana, suna da abubuwa na Ya sunansu?
Diamond. Albarkatun ƙasa.
Albarkacin ƙasa.
Ƙasa, ma'adinai.
Albarkacin ƙasa. Su zo da su ma an hana su zaman lafiya saboda ana ciran, ana kwashe, ana sace wannan ma'adanai.
An haɗa su.
Saboda haka su ma ba su taɓa samun zaman lafiya ba har yanzu, kuma ba zancen haɗin kai ba. Sai ka ji waccan ƙungiya ta ware, ƙungiya ta ware, Ana yaƙi, wannan yaƙi wannan, wannan yaƙi wannan, wannan haka ne, ba zaman lafiya.
In wannan ya ɗanɗana.
Kusa da ita akwai wannan ƙasar ta Rwanda. Su kuma su nasu ma ya fi tsanani a wancan karan. Amma Allah cikin ikon Da Allah ya ba shugabanci kuma suka samu zaman lafiya.
Da aka samu shugaba.
Yanzu suna daga cikin ƙasashen da ake misali da su a Afirka.
Ai kusan in ba ma sun sha gaban kowa ba, in dai a tsari ne.
Ka gani?
Kuma shi Paul Kagame ɗin nan, ina ga ai ya doshi shekara 20 akan kujera.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, yana nan kuma yana ta mulkinsa. Kuma ya kamata
Kuma ana cewa ya saba demokradiyya, amma dai gashi kuma to wai me za a ce ga irin wannan tsarin? Shi ga Paul Kagame ɗin nan, 'yan ƙasar wani abu da
Kaga wannan wannan gunki na demokradiyya. Wato dodo ne ake mana da shi. Kamar wani abu da haka, wani dodo ne haka a cinna ma yaro, kai wannan dodo zai kama ka, wannan dodo kai
Sun toshe kunnuwansu, kullum gyara tsarin mulkin ake.
ka Saba wa demokradiyya, ka saba wa demokradiyya.
Wato dai da biyan buƙata.
Yawwa, to shikenan. Amma duk kayan maza ne.
Tunda Yanzu ana hira da marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada, ya ce lokacin da suka je Rwanda suna tattaunawa da 'yan ƙasar, ya ce yanzu ta kai matsayin da in ka tambayi mutum, to kai a cikin ƙabilun nan kai Tutsi ne ko Hutu, sai ce ni ɗan Rwanda ne.
Allah, to ka ji ko?
Ya yi ƙoƙari ya ɗinke wannan giɓin.
Ƙwarai kuwa.
Mutanen da shekaru 20 baya.
Wannan kafar da kadangaren ya shigo.
Eh, kafar wani yau kafar nan da aka zo aka kisan gillan da ake kwatanta shi a tarihi, wani ɗaya daga cikin mummunan kisan ƙari dangi, amma ya haɗe kai, yanzu kowa ina ganin shi ɗan Ruwanda ne.
Kafar da kadangaren
Sosai.
In ka tambaye su ice kai ɗan, sai ce a shi ɗan ruwa, ba za ka iya bambancewa wannan Tutsi ba ne, wannan Tutsi ne.
Yanzu ka samu ɗan Najeriya, misali ka je London ka samu ɗan Najeriya, ga Bahaushe, ga Bayarbe, ga Inyamuri, ga ɗan Tibi, ga abin nan, kowane kai fa wai wai a Hausa, wancan fa a Yoruba, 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 wannan fa Igbo.
To akwai matsalar ita kanta kishin ƙasar.
Saboda haka da za a sami wani wanda ke za a ce shugaba ne wanda ke haɗa kowa, kowa yana ganin shi uba ne a wajensa.
Iya kowa adalci.
Shikenan, haɗin kai ya samu. Amma in dai za a tafi a haka, ni dai har yanzu ina nan akan buƙata, amma mu ma muna da matsalar mu fa, mu ma mabiya muna da ta matsalar.
To za mu je ta mabiyan. Yanzu gaba ce ma da watakila zan ba su mabiyan dama maɗan ji ta bakin su. Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV a cikin shirin ƙwaryar ƙira da muke tattauna akan matsalar tsaro da kuma tasirinta a rayuwar al'ummar Arewa, har ma haɗin kan Arewan gaba ɗaya da ci gaba. A cikin zauren namu akwai Farfesa Gausu Ahmad, malami daga Jami'ar Bayero, da kuma Dr. Hamisu Isa Sharifai. Na zan ba da namba waɗanda suke so su kira ko su aiko da saƙo na karta kwana, su tambaya ko su ba da gudunmawa. Lambar da za ku kira ita ce 09096477537. Zan sake maimaita lambar: 09096477537. Kuma duk wanda zai kira, ƙa'idar tamu dai a ɗan kashe talabijin ko rediyo yadda za mu ji ka Tangararan. Dakta, na ga kana so ka ce wani abu.
Yauwa, kamar yadda Profesa ya faɗa, ana ta cewa bature, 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 dama sai da na fara ta nan wajen.
Na'am. Haka.
Ai faɗar da ake yi ba a kalli abin ba, ba a kuma fahimta ba, ballantana ya aiki da shi. Saboda haka ko yanzu ma sai na faɗa.
Na'am.
Ka gani? Saboda inda shugabannin suna ji kuma sun fahimta, ai da sun ɗauki layin da tun mun fara ganin Sauyi.
Sauyi.
To amma saboda rashin kallon hanyar dai da baturen ya ɗora mu totar na ɓatar da mu, ita muke bi a guje ma.
Mun ƙi mu nemi layin nan.
Mun ƙi mu yi amfani.
Kamar yadda ya kawo misali ya magana Singapore ɗin nan Da Malaysia.
Kamar misalin Singapore da Malaysia. To ka gani.
An ce Malaysia nan wai manja ma daga kuma suka samu irin kwakwa.
Mahathir Muhammad, Mahathir Muhammad a 70s shi ya ce sun daina amfani da Turanci, da harshen Malay za su yi a ƙasarsu. Ba shi ne foundation ɗin ci gaban Malaysian ba? Da Malaysian ta yi ƙarfi, ta ga ta ci gaba ma, sai suka ga to saboda me za su zauna da mutanen Singapore bayan sun zama musu cima zaune, kamar yanzu yadda ake ganin arewa cima zaune daga kudu. So suka ce sun kore su, suka fitar da su daga ƙasa.
Su kuma sai ya musu su ma ribar ƙafa.
Sai kuma ya zama shi shugaban Singapore shi yake faɗa, ya ce lokacin da aka yanke mu daga Malaysia, hatta ruwan sha ba mu da shi. Ba zancen hanya ba, ba zancen wutar lantarki ba, ba zancen ruwa ma na sha ba su da shi.
Ruwa da ya zama sai da shi za a rayu.
Amma tun da sun fahimci wannan tsarin, suka ɗora kansu akan turba mafita. Yau fa.
Gashi mata suna gama da Malaysia a tsarin tsarin abin nan
Gashi sun ma wuce gaba. Amma dai kowannen su kaga Ya samu biyan buƙata.
ya kai gaci.
Kuma kamar yadda ake zance, India tare muke tare da su da sauransu, amma yanzu India saura shekara nawa sun ce za su daina Turanci su ma gaba ɗaya. Da al'adu da yanzu makarantunsu, public schools ɗinsu, duk da Indiyanci ake komai.
Kuma yanzu kamar malamu yanzu a fannin aikin jarida, ai manyan sababbin littattafai na aikin jarida zaka ga kamar na Indian sun mamaye ma na wasu ƙasashe.
Ƙwarai, ƙwarai.
Duk textbooks da muke amfani da su na zamani.
Kwamfuta, Kwamfuta, America da Germany duk sun dogara da India ne.
Gaskiya ne.
Tun baya.
Ba da wasa
To fannin lafiya ma suna nema su mamaye shi.
To, Ai idan ka fahimci abu ya ratsa ka jini da ƙashi, ai ba abin da ba za ka iya yi ba. Amma yayin da kana kwaikwayo, to ai ba za ka iya ba, ballantana ma da harshen wani, ba za ka gane abin ba.
To ga wani akan layi, bari mu ji gudunmuwarsu. Salamu alaikum. Wa muke tare da shi? Ma'azu Suleiman, daga ina kake kiran mu? To sai ka rage talabijin ko rediyon ka don mu ji ka sosai. To ka rage talabijin ɗinka ko rediyo. Yawwa, to muna jin ka. To Allah ya sa, Allah ya sa. To madalla.
Kuma
To mun gode, mun gode,
wannan tambaya ta tsaro da ci gaba da haɗin kai. Ai tsaron ne kawai muka matso da shi kusa. Duk sauran al'amuran suna nan a jere, duk wanda ka jawo kusa haka zai za ka ga Waje ɗaya zai koma, kuma gaza shugabancin ce.
Waje ɗaya zai koma.
Wato
Na'am.
Ma Nasiru, kusan idan ka lura, magana ɗaya muke da Dr.
Na'am, Prof.
Sharifai. Shi yana kallon abubuwan nan a tarihance, kuma ba yadda za ka yi ka ci gaba in Eh.
Ba ka karanta tarihi ba. Dan shi tarihi madubi ne.
Kuma ya wata magana mai kyau cewa a tarihin nan su Turawa suka ɗora mu akan wani layi. To sai aka yi rashin sa'a, maimakon da muka fahimci layin nan ba zai ɓulle ba, mu A wai sai yanzu ba tsalle muke muna gudu ma akan wannan layin.
Sai mu kauce. A'a. Maimakon mu ɗauki hanya mu
Mu canja hanya wadda za ta ɓulle. To ashe ka ga dai zancen ɗaya ne. Ashe to su waye za su fitar da mu daga wannan kan layi?
Ni abin da nake so yanzu dama mu zo kenan, ina mafita, Farfesa?
To mafita dai da farko, wato gaskiyar magana ina ga maka abubuwan nan suna da ban tsoro, suna da kuma wato karya zuciya. Amma shi musulmi kullum baya karaya, baya fidda rai, saboda Allah ya ce kada wanda ya fidda rai da rahama Allah.
Fidda rai. Na'am.
Kuma ba wanda zai fidda rai da rahama Allah sai wanda ke fasiki ko kuma kafiri ko wanda bai da imani. To muna fata Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa, Allah zai kawo mana mafita. Kuma a cikin al'ummar nan tamu akwai alkhairai da yawa.
Na'am.
Akwai alkhairai da yawa a cikin wannan al'ummar tamu. Akwai kuma shaƙiyai da yawa. To muna fata Allah zai kalli ɓangaren wannan alkhairan da suke tare da mu, Ya mana rahama, ya mana, ya ba mu mafita. Mu ƙulla da ni da kai da kowa da kowa cewa muna neman mafita, amma kuma mafitar nan wajen Allah muke nema. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gyara. Sannan kuma shugabanninmu mu riƙa tunatar da su cewa wannan fa haƙƙi ne a wajenku. Dole a riƙa samun wasu ƙungiyoyi wanda za su riƙa tunatar da shugabanni cewa ga haƙƙinku fa, ga aikinku. Ni ina ganin da za a ce ma irin kamar ƙungiyoyi irin namu ɗin nan
Na Northern Reforms Organization.
Za su riƙa tsara wasu manufofi.
Su rinka gabatarwa da shugabannin in su ba za su iya gabatar ba, su yi ba da kansu.
In su ba za su yi ba.
Wannan kamar nauyi ne akan ku, tunda ba wanda babu a ciki, Farfesa. Cikin ƙwararrun nan dai kuna da kowa.
Wallahi ya zama mu ce to a kanan nan muna ganin ya kamata a ce an yi kaza, ya kamata a ce an yi kaza, ya kamata a ce an yi kaza. Su gwamnatin ba mu raina musu ba, suna ƙoƙari bakin iya ƙoƙarinsu.
Kuma gaba ce yanzu ta zaɓe. Yanzu in kuka yi wannan, Farfesa, duk ɗan takara sai ku je ku baje masa.
Gashi gashi.
Ga abin da matsalolin nan, ga hanyar da muke ga za a bi a warware su.
To dan dai aka yi haka, watakila insha Allah Allah
Wataƙila za ku iya in wani bai yadda da ra'ayinku, wani zai yadda.
Wani zai yadda. Kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai mutanen kirki a cikin shugabannin. Wani lokacin wasu dama ce ba su samu ba. To saboda haka ya kamata kuma mu ma mu ƙoƙari mu gyara halin mu. Ya zama na san ƙasar ce a zuciyarmu da kuma manufar mu. In aka yi haka, watakila insha Allah Allah zai taimake mu.
To Allah samu dace. To dakta, menene mafitar?
To, Mafitar kamar dai da ya faɗa, kamar kuma yadda muke ta nuna yau da gobe, magana ce ta shugabanci. Kana da shugabanni waɗanda suke sun san abin da ake so, kuma na gari ne, waɗanda suke so su ce da al'umma gaba, to ba matsala, za ka samu biyan buƙata. To amma in ka kalla yanzu, kamar yadda ya faɗa, mulki mutum yake zuwa ya hau, bai san me zai ba. Kuma shi mulki nan, yadda ka san igiyar ruwa haka yake. Idan baka shirya abin da za ka yi ba, ta kwashe ka, ka halaka ne fa. Baka san inda za ka ba, baka san me zai faru ba, ko ta kakkarya ka ko ta wurga ka tsakiyar teku yadda ba za ka iya fitowa ba. Amma in ka iya ta, sai ka zo ka hauta, ka biya buƙata, ka sauka. To haka siyasa take. Duk wanda ya taho shugabanci ya kamata ya zo da shiri. Yanzu ka ga misali, wannan zaɓen da ake yi, ake fafutuka, Atiku yanzu ya fitar da document, na gani, shafi 186, inda yake bayanin abubuwan da zai yi. To ya kamata ai daman ko su Sardauna daga 1960 zuwa 1965 sun fitar da 25 year development program wanda
Kuma shi ma marigayi Yar'Adua kamar an ce ya yi guda
shi ma seven point agenda, duk irin wannan ne.
To yanzu a gurguje,
To yanzu da a jiha ya kamata, kamar munan Kano, na farko ba aiki, yara, ilimi ya gaza, Masana'antu sun gaza, sannan kuma ga matsalar tsaro.
Tsaro. Kasuwanci.
To abin da ya kamata yanzu, duk wanda zai taho Kano mulki, abin da ya kamata ya fare mana, ya samar mana da wuta. Idan federal government ba za ta iya samar da wuta ba, kai ka tsara mana a jiha kai. Ai Kwankwaso ya so ya yi, ya gaza.
Eh, wannan gwamnati ya zo ina ji,
Ganduje ma ya zo ce zai yi, shi ma ya gaza. To wanda za su zo yanzu Ba wani buɗewa da za a yi duka, ba na son mu yi zancen nan, ba wajen da za a yi wannan zancen amma in topic ya
Kamar ana cewa za a buɗe shi kwanan nan. To ana ce mana lokacin ya gangaro.
To shi kenan.
Masu kallo da saurari, tattaunawa ta mu kenan da waɗannan baƙi namu akan harkar matsalar tsaro game da tasirinsa akan haɗin kai da ci gaban jihar Arewa. Muna fata Allah ya kawo mana ɗauki. A madadin baƙin namu, Farfesa Gausu Ahmad, muna godiya Farfesa, da Dr.
Assalamu alaikum.
Hamisu Isa Sharife, muna godiya Dakta.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar bisa dafawar abokan aiki da ita jagorar gidan Hajiya Sa Ibrahim nake cewa a sha kallo da saurare lafiya.